Aljanna Allah ya ce wa fiha ma yashtahi anfusukum ko wata lazzul a'yun ko. A cikin aljanna akwai abin da wato rai bata taba gani ba kuma tana son wannan abu. Akwai abin da ido bai taba gani ba. Duk wani abu na morewa akwai shi a cikin aljanna. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun. To a nan wasu malaman sun karanta wali darul akhirah maimakon wala darul akhirah, sai suka karanta wali darul akhirah. Ita ce kira'ar mutanen Madina da Yaqub da wasu qurra. To in ka ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu wali darul akhirah, gidan lahira a nan in sai ya zama mudaf ne da mudafun ilayhi. Wato gidan lahira shine mafifici da gidan duniya, saboda ne duniya za ta kare, lahira kuma wata rayuwa ce har illa ma sha Allah, ba mai karewa ba ce. Allah sai ya ce amma lillazina taqaw, ita kuma lahira ko ba wanda zai same ta sai lillazina yattaqu, sai waɗanda suka ji tsoron Allah, suka yi wa Allah biyayya da taqwa. Sai ce mai afala taqiluna, shin yanzu ba za ku hankalta ba? Ma'ana ba za ku auna cewa ita duniya, ita lahira ta fi duniya ba, saboda ita duniya mai karewa ce. To ita duniya an kira ta duniya ce saboda mun fi kusa da ita, shi ne daga abdunu ne, kusanta abu. Ita kuma lahira aka ce mata al'akira saboda ita kuma shi ne ba wani. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa qad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun fa innahum la yukadzibuna walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. A can akwai hadisi na Annabi alaihi salam, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaita daga sahabin Annabi alaihi salam Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana dunya inda Allah, law kana dunya inda Allah, da wato ita wannan duniya ta zama a gurin Allah, darajar ta zama mithlu wato janahi ba'uda, misalin girman fuka-fukin sauro, lama suqiya kafiran shurbata ma'i, da kafiri bai sha makwarwar ruwa guda ɗaya ba. Da darajar duniya a wurin Allah ta abulu janahin ba'uda, da ta daidai da girman fuka-fukin sauro darajarta, da Allah subhanahu wa ta'ala bai bar wanda bai imani ya sha makwarwar ruwa ɗaya ba. To haka duniya kenan ba komai bace a wurin Allah. Shi yasa sai ya ba da ita ga mumini da kafiri, ba ruwansa. Yanzu ma wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ai ba ya sallah ko bai ma yarda da Allah ba. To haka ita duniya Allah yana ba wa kowa da kowa. Sai na Ali yake cewa, ya ce a duniya daru sidqin liman sadaqa. Ita wannan duniyar gida ne na gaskiya, amma ga wanda ya gaskata haka ɗin. Ma'ana ai sai da duniya za ka samu lahira. Aikinka na nan shine zai nuna ma mukaminka a can. Sai ya ce kuma daru ginan liman zawwada fiha. Ita duniya gida ne na wadata, amma ga wanda bai guzuri a cikinta. Sai kayan guzurin lahira a nan, sannan in ka je can za a ga mai kyau. To kuma ya ce daru najahin liman fahima fiha, liman fahima anha. Ya ce ita duniya wato gidan tsira ne, amma ga wanda ya fahimce ta. Tunda aikinka na duniya da shi za a yi ma hisabi a lahira.
Cewa kai mai gaskiya ne, amma sai suka fito suna yakanka, to don haka ba sa ƙaryata ka. To in ka ce la yakzibunaka, ma'ana ba sa tuhumar ka da ƙarya, shi ne bambancin yukadzibunaka da yakzibunaka, ba sa tuhumar ka da ƙarya. Walakin nan zalimuna, a nan maimakon Allah ya ce walakin na hum, a amfani da dalili sai aka ƙara sa musu wani suna, aka ce walakin nan zalimuna, domin inna shirka la zulmun azim.
Yasa Annabi alaihi salam yake gaya wa sahabbai, ko kuma a can aya Allah ya ce, yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna bayan abin da ya samu waɗanda ya gabace ku bai same ku ba? Masatumul basa wadda ba wa zulzulu ta yaqulu rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Ana zuwa fa a sa mutum zarto a ce ka fita daga addini ko a raba kai, a yanka shi a raba shi, yana nan a kan tauhidinsa. Ga nan Ashabul Ukhdud, sarkin garin cewa ya ko su kafirta ko kuma ga wuta, ya kunna wuta, ya ce duk wanda bai kafirta ba ya shiga wuta. Haka suka rinka bi suna fada wuta. A nan aka samu wani jariri ya magana, ko mahaifiyarsa ta goyo shi ta zo za ta fada, sai ta ce to wannan jariri shi kuma me ko in koma ya fita daga addini saboda ran wannan jaririn. Kawai sai ya magana ya ce wannan ki shiga, kina kan gaskiya, ta fada da shi. To ka fasabaru sa annabawan sun yi haƙuri. Annabi Nuhu shekara 950 kawai ta wa'azi, amma duk rubutun da malaman sira suka yi ba haura mutum 40 wanda suka yi imani da shi. Shekara 950. Kaga wani annabin a gidansu ma ba a yi imani da shi ba. Wani annabin matansa ba su yarda da shi ba, kamar Annabi Lutu ko matarsa ba ta yi imani ba. Annabi Nuhu ɗansa bai yi imani ba. To musamman suka yi haƙuri wa udu, kuma aka cutar da su, hatta a tamun nasaruna, har nasarar mu ta zo ta same su. Sai Allah ya ce wa la mubaddila kalimatin lahi, babu canji akan kalmomin Allah. Malamai suka ce nan kalmatin lahi shine wa'annan kafiran Allah ya rubuta musu cewa za su mutu suna kafirci, ba za su musulunta ba. Don haka Annabi alaihi salam ya daina damun kansa, lalle sai sun yi imani. Wasu ya ce a la mubaddila li kalimatin lahi shine wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadil mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ai cewa Allah wa laqad sabaqat kalimatuna, ko hakika kalmar mu ta riga li ibadil mursalin, ga wato bayina almanzanni, innahum lahumul mansurun, lalle su abin taimako ne, wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma rundunar mu ta ce nasara. Ma'ana duk wannan cutarwar da suke ma Rasulullahi, a ƙarshe fa kai za ka yi nasara a kansu. Ai mun gani gashi nan a Fatahu Makka ko yadda Annabi alaihi salam ya musu, sun fitar da shi daga cikin ƙasarsa, amma a cikin shekaru da ba su kai 10 ba, shekara ta 8, har sai da aka zo ma a shekarar da aka yi a sulhun Hudaybiya, sulhun da aka zo aka yi sulhu na zalunci, aka rubuta takarda. Farko ma da aka zo su rubuta da Annabi alaihi salam ya sa aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce ai mun san Allah, amma ba mu san ar-rahman ba, ba mu san ar-rahim ba, sai an goge. Annabi ya ce a goge. To me za a sa? Suka ce a sa bismika Allahumma. Ce to a sa. Sai aka ce hada ma sala Muhammadu Rasulullahi. Suka ce to mun yarda kai Rasulullahi, za mu tsaya muna jayayya da kai? A goge a sa Muhammadu bin Abdullahi. Annabi ya yarda. A nan ne ya ce sai da Ali ya goge, sai da ya kuka, ba zai iya goge Rasulullahi ba. Sannan daga sharuɗa, idan musulmi ya yarda ya dawo Maka, za mu riƙe kayan. Amma idan mu ɗan Maka ya koma musulunci ya taho gurinka, za ka dawo mana. Ya ce na yarda. Za shekara 10 tsakanin mu ba yaƙi. Annabi ya ce ya yarda. Aka je har wannan aka shigar da mutanen da idan ka kulla alƙawari da mutane ba za mu yaƙe su ba, mu ma haka in muka kulla duk. Annabi ya yarda. Har ta kai sai na Umar ya zo samu Annabi alaihi salam, ya ce wai ba mu wani akan gaskiya? Ya ce mu ne.
Wa